Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google.
Assalamu alaikum ma'abota sauraro, kuna sauraron bayani akan yadda ake kiwon kajin gida a zamanance. A yau za mu yi bayani ne akan yadda ake kiwon kajin gida a zamanance kashi na 10, inda za mu yi bayanin kimiyyar yadda ake saka kajin gida yin ƙwai. Za mu fara bayanin mu da misali. A duk lokacin da wani cikinmu ya ga wani abu da yake so, misali a ce ni mutum ne mai son cin naman kazar gida, musamman ma a ce an yi mata irin jar suya da kayan haɗi masu ƙamshi, sai kuwa aka yi dace na ga naman kazar kuma ta gasu tana zubar da mai, gashi kuma ta sha kayan haɗin da nake so. Amma sai dai matsalar ba tawa ba ce. A nan abin da zai faru shine kwaɗayina ne na son cin naman zai tashi, daga nan kawai yawun bakina sai ya tsinke saboda kawai na ga wannan nama. A nan abin tambayar shine, duk da ban ci wannan naman ba kuma ban taɓa shi ba, wataƙila ma daga nesa da ni yake, to me yasa yawuna ya tsinke? Amsa a nan ita ce, a jikin kowane halitta akwai abin da ake kira hormones da yaren kimiyya. Shi wannan abu sinadari ne da ke wasu sassa da wasu sassan kowace halitta masu ɗaukar nauyin dalilin kasantuwar wani abu cikin jiki ke samar da shi. Don haka a duk lokacin da wata halitta ta kalli wani abu ko kuma ta ji wani yanayi, sai wannan sinadari ya fito ya faɗa wa wannan halitta ta hanyar irin salonsa da kuma irin saƙonsa. Misali, yanayin da ke nuna ina sha'awar cin abinci yana da bambanci da lokacin da nake jin sha'awar na yi rawa da dai sauransu. A nan, mai karatu kada mai sauraro kada ka ɗauka mun fice ne akan maganar mu ta kiwon kajin gida, saboda na tafi wani waje ina ta sharhi. A nan akwai abin da nake so na yi bayani ne wanda idan na faɗa kowa ba zai ji abin bambara kwai ba ko kuma wani iri. A nan bari mu dawo kan batunmu na kaji. Kaza daga ko'ina take za ta iya yin ƙwai wanda zai ƙyanƙyasu daga bayan kwana 3 zuwa 7 daga barbara ko kalkalli da zakara har na tsawon sati 3, wato kwana 21, idan har ta ci gaba da yin kalkalli da shi. To dama a baya mun yi bayani akan sheƙa. Mun gama shirya ta tsaf, ga zakaru ga kaji nan, kawai jira muke kaji su fara yin mana ƙwai. To amma sun ƙi su fara bin zakaru ko kuma sun ƙi su fara ƙwan duk da watannin fara ƙwan nasu sun yi. To a nan ne wancan bayani da na yi na a baya, wato na sinadarin hormone, zai amfane mu. Ba sinadarin hormones ɗin za mu ɗauko ba, amma bari mu yi bayani ta yadda za mu sa na kajinmu ya motsa. Da farko a cikin kajinka, kana jin guda ɗaya jal ta fara abin da ake kira tattara ko kyarkyara ta ƙwai, sai ka sayi ƙwai zuwa yawan adadin sheƙoƙinka ko yawan adadin kajin da kake da su. Sannan sai ka sa a dafa maka ko ka dafa da kanka ya dahu sosai, amma yanda ba zai tsage ba. Bayan ya huce sai ka bi sheƙar kajin da ka samar ɗaya bayan ɗaya da daddare, ka saka wannan dafaffen ƙwai yanda da kajin sun tashi da safe za su iya arba da ƙwan. A nan jama'a shine amfanin yin sheƙa a wajen da kaji suke rayuwa. Haka kuma a baya na ce sai kaza ta fara tattara za a sanya dafaffen ƙwan. To ko da babu wadda ta fara, in dai ka tabbatar watannin fara ƙwan sun shigo kuma har an yi kwana 1 zuwa sati 1, za ka iya saka wannan ƙwai. Amma ina son mutum ya sani, ƙwan kada ya kasance tsagagge, sannan a yi masa 'yar alama kaɗan ko da da maka ce wanda ba za a gani ba. Alamar ta zama kamar ɗan ɗigo yadda dai mutum zai iya gane shi ko da an sanya shi cikin ƙwai mai yawa ba tare da ya ɗauke shi ba. Sannan a kiyaye yin alama mai yawa ko kuma da maka ja, domin maka ja za ta iya zama kamar jini ne, hakan kuma matsala ne domin zai sa kaji su fasa ƙwan su lalata shi. A nan amfanin saka wannan ƙwai dafaffe a cikin kowace sheƙa shine domin tadawa 'yan matan kaji sha'awar fara yin ƙwai. Ƙwan shine zai sanya hormones da muka yi bayani a baya ya fara aiki wajen sanya kazar sha'awar fara yin ƙwai. A nan wasu za su fara bin zakara, wasu kuma kai tsaye ƙwan za su fara ƙoƙarin yi saboda ganin wannan dafaffen ƙwai. Domin kaza za ta iya yin ƙwai ko da babu zakara. Amma a nan ina son mai kiwo ya sani zakara zai iya kusantar kaza 10 zuwa 30 a rana. Amma ya danganta da lafiya da abincin da zakaran ke ci. Don haka mutum ya riƙa ware zakarunsa da kajinsa kafin fara kalkaldi ta yadda zakarun za su tara sha'awa mai yawan gaske.
Yadda da an sake su za su farwa matan kajin. A ci gaba da batunmu, ba a iya nan amfanin saka dafaffen ƙwai a sheƙa ya tsaya ba. Amfaninsa na gaba shine a lokacin da kowace kaza ta nemi wajen ƙwai ta fara kwanci ciki ɗaya daga cikin waɗannan sheƙoƙi, abin da mutum zai yi shine duk kazar da ta jefa ƙwanta akan wannan dafaffen ƙwai da ke cikin sheƙar, sai mutum ya laɓaɓo bayan ta bar kan ƙwan ba tare da ta gani ba, sai ya ɗauke wanda ta yi ya bar dafaffen ƙwan a wajen. A nan ina so kowa ya sani, barin wannan dafaffen ƙwai shine zai sa kazar idan ta zo za ta sake ƙwai a wajen, kuma ba tare da ta gane cewa an ɗauke wanda ta yi jiya ba, matuƙar dai bata gani ba. Saboda haka, ko da kullum mutum zai ɗauke, matuƙar ba a kan idonta ba ne, to ba za ta fasa yin ƙwai ba, domin matuƙar dai za ta yi ƙwai a ranar, to a nan za ta yi ba tare da ta gane komai ba. Bayan mutum ya ɗauke waɗannan ƙwayaye da kajin suka yi, sai ya riƙa tara su duka a waje guda. Kada mutum ya damu da cewa kaza kaza ce ta yi, don haka ba zan haɗa ba. A'a, haɗa, babu matsala. Abu mafi mahimmanci dai shine kawai mutum ya riƙa rubuta kazar da ta yi ƙwai da wadda ƙwan da ta yi da ƙwan da ta yi da kuma, domin wata za ta iya tsallake rana. Hakan zai taimaka wa mutum ya san kazar da ta fi yawan yi masa ƙwai. Sannan mutum yana da kyau yana rubuta kwanan watan da kowace kaza ta yi. Don haka a nan gaba za mu yi bayanin yadda ake adana bayanan kaji da yadda za a iya gane ci gaba ko rashin ci gaba a harkar kiwonsa ta kowane ɓangare. Mu haɗu a kashi na gaba a kan bayanin yadda za a yi da ƙwan da kajin gida suka yi bayan mun ɗaɗɗauke. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu. A har kullum ku ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta ilimin noma da kiwo.
Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google.